Na'ibin babban baturen 'yan sanda na ƙasa DIG Hafiz Muhammad Inuwa ya dai zo jihar Zamfara ne a ci gaba da rangadin jihohin Arewa maso yamma waɗanda yake kula da su a wani ɓangare na shirye-shiryen tabbatar da komi ya daidaita a sha'anin tsaro don samar da kyakkyawan yanayin gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa da aka shata za su gudana ranar Asabar ɗin nan. Na'ibin babban baturen 'yan sandan na ƙasa, wanda ke tare da rakiyar mataimakin babban sufeton 'yan sanda mai kula da shiya ta 10 da kuma sabon kwamishinan 'yan sanda da aka turo a jihar nan, ya dai jagoranci wani taron masu ruwa da tsaki a sha'anin zaɓe a wani ɓangare na shirye-shiryen ƙarshe na tabbatar da ganin komi ya daidaita na gudanar da wannan zaɓe na gobe. Mahalarta taron dai sun ƙunshi wakilan jam'iyyun siyasa, sarakuna, malaman addinin Musulunci, ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da kuma masu sanya ido game da sha'anin zaɓe.
Ba wai na zo ne akan kawai na yi wa 'yan sanda magana ba, a'a, sarakuna, malamai, 'yan siyasa, shugabannin ƙungiyoyi da suke taimakawa da kuma masu sa idanu, dukkaninmu da 'yan jarida muna da ruwa da tsaki domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasar nan, kuma domin tabbatar da cewar zaɓen nan an yi shi lafiya an kuma gama shi lafiya.
DIG Inuwa ya ce 'yan sanda na haɗa gwiwa da sauran hukumomin tsaro a faɗi tashin da ake yi na samar da kyakkyawan yanayi na bin doka da oda kafin lokaci da kuma bayan kammala zaɓukan. Ya jaddada cewar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro ba 'yan siyasa ba ne, za su kuma gudanar da ayyukansu ba sani ba sabo. Ya gargaɗi hukumomin tsaro mallakar jihohi da ƙungiyoyi da su ƙaurace ma wannan zaɓe.
Ku 'yan siyasa namu ne, amma ba mu san kowanne daga cikin ku ba. Ba mu da jam'iyya. Duk kuma wanda iya ta aura to baba ne. Saboda haka idan aka zo aka yi zaɓe, duk wanda Allah ya bawa wannan mukami, to wallahi shi za mu biyayya, mu mubaya'a gare shi.
Tuni dai na'ibin babban baturen 'yan sandan na ƙasa ya zarce zuwa jihar Katsina don gudanar da irin wannan aiki. Jamilu Ibrahim Gusau.